Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da muke haɗa hannu a cikin wannan shirye-shirye da muke yi na alheri ga ƙasarmu, barkamu da lokacin da kowa yake ciki. Allah, muna roƙo gare ka ka ƙara ma ƙasarmu albarka kuma ka kare mana ita daga dukkan wani nau'i na sheri da wata ko wani yake ƙoƙarin haddasa ma ƙasarmu, ya Allah. Allah, muna roƙo gare ka kare mana shugaban ƙasarmu da kariyarka, ya Allah, da shi da tawagar shi da sojojinmu FDS da suke aiki ba dare ba rana su ga sun kawar da munafukan Allah. Wa ma nasaru illa min inda Allah. Wa ma nasaru illa min inda Allah. Wa ma nasaru illa min inda Allah. ‘Yan uwa masu albarka, abun al'ajabi, abun mamaki, ku duba irin rakatar da sojojinmu sun kai matsinannu wanda Allah ya la'ane su, ya hana su sukunin samun rayuwa mai ma'ana a cikin rayuwar ɗan adam ta duniya, ‘yan ta'adda, abokan su masu idanun kwalba. Ba mu san da wace fassara kuma mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili za ku yi ma waɗannan ba kuma, saboda kullu yaumin ku abokan aikin ku su ne ‘yan ta'adda, kullu yaumin ku abokan tafiyar ku su ne ‘yan ta'adda, kullu yaumin ku farin cikin ku ku ga Nijar ta samu matsala. To Allah, muna maka godiya. Wannan jan ƙoƙari da sojojinmu, zaratan sojojinmu FDS suka yi, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi saka musu da alheri. ‘Yan uwa masu albarka, ita rayuwa ta duniya, ka yi ma kanka fatan alkhairi da kuma al'ummarka, abinda Nijar take buƙata kenan. Amma ɗa na gari bai kamata shi wayi gari ba da sunan cewar zai ma ƙasar shi mummunan fata da al'ummar shi ba. Ubangiji, muna maka godiya, Ubangiji, muna ƙara gode maka, Allah ka ƙara sanya ma ƙasarmu albarka. Jagoran ƙasarmu, jagoran al'umma, shugaba mai daraja, mai albarka, ɗan baiwa, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. An jinjina maka, an kuma ƙara jinjina maka da kai da jami'an tsaronka. Ubangiji Allah shi kare ku shi kuma ƙara muku albarka. Jami'an tsaronmu FDS da suke faɗi ka tashin su ga sun kare iyakokin ƙasarmu, Allah muna maka godiya. ‘Yan uwa masu albarka, wannan abin da kuke kallo kuna gani, ‘yan ta'adda ne waɗanda kwanan baya a cikin garin Sambera, ko kuma in ce yankin Dosso, cikin jiha ta Dosso ko région ɗin Dosso, sun kai wani aikin ta'annati har suka kashe wani mai gari a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Dosso. To yau shirin mu na mu leƙa mu gani, mun leƙa cikin jihar Dosso ne da kuma gagarumin sa'a da nasara da Allah ya ba jami'an tsaronmu FDS suka kawar da waɗannan azzalumai, waɗannan 'yan baranda, waɗannan 'yan aike, waɗannan da anka koya musu tarbiyya ta cin zarafi, waɗannan da ba su tashi da tarbiyya ba, waɗannan da jahilci sun yi ma karatun waɗansu daga cikinsu, amma jahilci ya ƙwace karatun ɗin, sun dawo jahilai kuma ƙarƙashin ma jahilai. Da hakan nan, 'yan uwa masu albarka, mu yi ma Allah godiya, mu kuma ƙara gode masa, mu sa kuma addu'a a gaba. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a ko da yaushe. Da haka shugabanninmu, muna alfahari da ku, muna kuma tinƙafo da ku, kuma ku ne zaɓin rayuwarmu, saboda ku Allah ya ba mu, muna masa godiya. Ubangiji Allah ya sanya ma wannan mulki albarka na wannan bawan Allah, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Ubangiji Allah ka dafa masa, Allah ka sa a gama lafiya, Ubangiji Allah ka kama ma ƙasarmu da kama ka. Masu neman su ga sun tozarta mana da ƙasa, Ubangiji ka san su. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shiri namu yau kacokam ya koma akan tsinannu marasa albarka, marasa alƙibla, waɗanda Allah ya la'ane su ko ta wani ɓangare har a cikin Alƙur'ani Alkarim. Da hakan nan, ‘yan uwa masu albarka, za mu leƙa a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Dosso, wanda ake kira wani ɓangare na Sambera. A nan ne an ka samu an ka ragargaje waɗannan tsinannu da Allah ya tsine musu albarka. Insha Allahu za mu sa muku audio wanda yake audiyon nan yana haɗe da Zabarmanci, yana haɗe da kuma Faransa. Yanayin da za ku saurara kuma shi na da muhimmanci bisa ga bayani akan waɗannan tsinannun albarka da an ka ragargaje su, an ka kai ƙarshen su. Allah shi ƙara tsine ma duk ɗan ta'adda inda yake da mai goyon bayansa, Allah ya tsine masa albarka. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, duk inda ɗan ta'adda yake da mai kama masa, Allah ka tsine musu albarka. Allah, da masu goyon bayan 'yan ta'adda da masu son su da 'yan ta'adda sun ɓata mana ƙasarmu. Ubangiji Allah ka ɓata lamarinsu kuma ka ƙara tsine musu albarka, ka sanya su cikin sahun la'anannu waɗanda kan la'ane su, ya Allah. Da haka, 'yan uwa masu albarka.
Muna ci gaba da yi muku bayani ne akan wannan abun da ya faru, wannan irin nasara da bayin Allah sojojinmu masu kishin ƙasa sun kai nasara kama waɗannan tsinannu kuma sun ka ragargaje su. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka daraja tutar ƙasarmu da kuma daraja shugabanninmu ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da Allah kai ka zaɓa mana shi, ka ba mu shi, mun gode maka. Shine Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Don haka yau, 'yan uwa masu albarka, za mu sa muku audio yana haɗe da Faransanci, amma farko ina ga Zabarmanci ne za a fara ji a cikin audiyon. Haɗe yake dai da Hausa, ba Hausa a ciki, haɗe yake dai da Zabarmanci da Faransanci. Insha Allahu kuma yana bayani ne akan nasarar da Allah ya ba sojojinmu. 'Yan uwa masu albarka, mu ci gaba da yi ma sojojinmu albarka, kada mu bari ƙasarmu ta shiga yanayin da ba shi ake buƙata ba. Ubangiji Allah ka dafa ma shugabanninmu kuma ka sa mu cikin nasarar rayuwa al'ummar Nijar. Duk inda muke zaune a duniya, 'ya'yan Nijar masu albarka, Allah ka yi musu albarka. Duk inda muke zaune a duniya, 'ya'yan Nijar masu albarka, Allah ka yi musu albarka. 'Ya'yan Nijar na gari, Allah ka yi musu albarka. Waɗanda kuma sun ka lalace, Allah in masu shiryuwa ne ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah can dai can su yi ta yi can, su ƙara yi gaban gaba. Bijahi Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar mu da suke zaune cikin ƙasa, Ubangiji Allah ka dafa musu, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka wadda za ta amfani dabbobinmu da kuma al'ummar mu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka albarkaci al'ummar mu da suke zaune cikin ƙasa, al'ummar mu da suke kwana dare suna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi kare mu ƙasar mu. Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, kuma Allah ka saka musu da alheri. Da haka jama'an mu ku matsa, mu yi ƙoƙari mu kare iyakokin ƙasarmu, gabar da yamma da kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, saboda ita kaɗai Allah ya ba mu, muna alfahari da ita kuma. Da haka 'yan uwa masu albarka, za mu bar ku da wannan cikakkiyar hira da wannan bawan Allah ya yi mana a cikin wannan shiri namu na Muleka Mu Gani TV, wanda zai ba ku bayanin abin da ya faru akan waɗannan la'anannu, waɗannan tsinannu, waɗannan marasa albarka, waɗannan da Allah ya riga ya la'ane su har a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka faɗi a baya. La'anatullahi alaikum, waɗanda sun ka sa kansu irin wannan hanya ta ɓata al'umma, suna zaune lafiya sun hana mutane su zauna lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara musu la'anarka, Allah ka la'ane su. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu bar ku da wannan cikakkiyar bayanin da wannan bawan Allah zai yi, ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, da yabo da ya ma sojojinmu da kuma girmama su da yi. Ubangiji Allah shi saka da alheri. 'Yan uwa, a nan za mu bar ku domin ku saurari wannan bayani na wannan bawan Allah. Allah shi dafa ma ƙasarmu alfarma Annabi da Alƙur'ani. Salamu alaikum. Sai ku saurari wannan, 'yan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niger borey, mate araŋ here, mate Niger, ina wuni ko. Félicitations à nos FDS. Félicitations à nos forces armées de sécurité du Niger. Félicitations à nos militaires. Félicitations à nos soldats. Irkoy ma konda saaya jine. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma konda saaya jine. Ils ont bien entendu, ils ont bien réagi et ils ont fini avec eux. C'est ce qu'on veut. C'est ce qu'on veut. Automatiquement alerté, automatiquement debout. C'est ce qu'on veut. Haŋ kaŋ iri ga ba no, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri soojey hallasi, a ma iri laabo hallasi, a ma laabiizey hallasi, a ma iri jine borey hallasi. Monsieur le ministre de la Défense, merci. Merci pour cette intervention et monsieur le chef d'état-major, on vous remercie pour cette intervention rapide que vous avez faite sur Sambera. Et Dieu a fait que nos militaires ont fini avec ces lâches-là. Dieu merci. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma konda Niger da jine, a ma konda Niger nga da jine. Irkoy ma iri wa munafiki da azalum. Irkoy ma iri wa munafiki da azalum. Irkoy ma iri wa cafari kaŋ si Irkoy bay, kaŋ ga talkey horanda ba yaamu yaamu iri région ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri no soojey no saaya har ka sohõ i boŋ. Haŋ kaŋ iri ga ba nooya, za iri to bay, za iri ci, en même temps il faut araŋ ma tun. Araŋ do araŋ ga hagisi. Bifo wane na ga araŋ tun waato kaŋ i na ci. Ga koy huru se nga nda daramba kaŋ da Niger game. I si koy nangu kulu, araŋ g'i me a me wi mate kaŋ i te Sambera borey se. Amma ce n'est que partie remise. Wo kaŋ te hunkuna, iri ma kaani, iri ma kaani. La population nigérienne sont contents, nous sommes très contents de cet acte-là qui s'est passé dans la région de Dosso aujourd'hui. Sambera borey, kaŋ koy Sambera attaquer, kaŋ go borey kaŋ na Maigaro wi bifo. Nga ne hunkuna i me a me i konda, i go jahannam. Irkoy day ma barka daŋ iri soojey ra. Irkoy ma iri soojey hallasi. Irkoy ma iri soojey hallasi. Irkoy ma iri soojey hallasi. Irkoy ma iri soojey dake munafikey da zalumey boŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri wa munafiki azzalum. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri laabo jare, a ma iri laabo hallasi, a ma iri laabo hinza hallasi, a ma iri laabo jine borey hallasi. Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci beaucoup, nos forces de sécurité, les FDS nigériens. Que le bon Dieu vous garde. Irkoy ma araŋ hallasi ga tonton. Salaamu alaykum.